Kallo ya koma sama tsakanin ƙungiyar Izala Jos da kuma ƙungiyar Izala Kaduna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. A labaran da muke samu da kuma bidiyoyin da suke yawo a dandalin social media, za ku ji cewa babban malamin nan, wato Sheikh Yahaya Jingir Jos, ya fito yana sukan Balalau akan wani abu da yake tasowa. Wannan abu dai ya taso inda shi Yahaya Jingir ɗin ya fito ya fata-fata da Balalau, inda yake cewa Balalau ba wa'azi yake ba, kuma ya ji tsoron Allah ya daina zuwa ofisoshin gwamnati. Wannan abu dai ana ganin cewa ba yana da nasaba da wannan taro da aka ce za a yi na Quranic Festival da ake sanyi a Abuja, inda shi kuma Balalau kowa ya san shine shugaban layin nan na Muslim Muslim Ticket. Mutane da dama suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su, inda suke cewa ƙungiyar Izala ta rikice, a yanzu haka ta koma faɗa na siyasa kamar yadda jam'iyyar APC take da jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar NNPP, to haka su ma layin nasu ya ɗauka. Amma waɗansu suna ganin cewa Jingir ɗin shi yake da gaskiya, inda yake cewa Balalau baya yin wa'azi, shi kansa Kabiru Gombe ya daina yin wa'azi na talakawa ya koma yin wa'azin masu kuɗi. Inda idan ba ku manta ba, a lokacin da aka yi bikin 'yar Kwankwasa ma haka aka dinga cece kuce akan abin da Kabiru Gombe ya yi da shi da Ahmad Suleiman a wajen dinar ɗan 'yar gidan Kwankwasa da 'yar gidan Ɗahir Mangal. Kafin dai mu sa muku bidiyon da Yahaya Jingir yake shiga yake fita akan ƙungiyar Izala ta Kaduna, ku daure ku danna mana subscribe idan yau kuka fara ziyartar mu a cikin tashar nan ta AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga jin sa kai tsaye. A yi sauraro lafiya.
Balalau shugaban Izala ne? Balalau ka tuba, ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Balalau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, ba ma tare da Balalau, ba ma tare da Kabiru Gombe.
Cin maganar Yahaya Jingir ke da wuya, 'yan Najeriya suka fara tofa albarkacin bakinsu a shafin comment, inda Ahmad Abdulkadir yake cewa sam sam malamai bai kamata ku shiga irin wannan rigima ba, kamata ya a ce kuna nan layin na gaya wa mutanen ku gaskiya, ku gaya musu Allah da manzansa, amma kuma kanku kun sauka ga daga kan layi. Inda Maryam Abdulsalam take cewa Allah ya kyauta. Can sai muka gano Umar Isyaku yana cewa wannan kwata-kwata bai dace ba, wannan abun kunya ne, inda ba za ka dinga jin sa a ɓangaren Kiristoci ba, ko me ake yi suna canyewa suna cinyewa, kuma ba a ce su ma ba sa shiga harkokin siyasar ba. Wannan abu mu kanmu muna ba da shawara akan cewa a tsaya a yi abin da ya dace, a daina sa addini da kuma son zuciya, sannan kuma a zauna a yi wa mutane wa'azi. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.